Sakamakon yadda ta daina samun bayanai daga cibiyar makamashin nukiliya ta Chernobyl da ke ƙasar Ukraine, tare da fargabar halin da ma'aikatan da ke aiki ƙarƙashin jami'an tsaron Rasha ke ciki a cibiyar. Tun a ranar 24 ga watan Fabrairu Rasha ta mamaye Ukraine tare da ƙwace cibiyar Chernobyl mafi girma a Turai, inda ta ba da wato inda aka taɓa samun bala'i a shekarar 1986 wanda ya kashe ɗaruruwan mutane tare da yaɗa gurbatacciyar iska a yammacin Turai. A ci gaba da ƙoƙarin karya tattalin arzikin Rasha kuwa saboda mamayar da ta yi wa Ukraine, shugaban Amurka Joe Biden ya sanar haramta shigo da mai daga Rasha. Biden ya sanar da haka ne lokacin wani jawabi da ya gabatar a yammacin Talata. Ga kaɗan daga cikin bayanin nasa.
Today, I'm announcing the United States is targeting the main artery of Russia's economy.
A yau ina sanar da ku cewa Amurka na ƙoƙarin durƙusar da tattalin arzikin Rasha. Za mu haramta shigo da duk wani mai da gas da makamashi na Rasha. Ina nufin ba za mu amince da man Rasha a tashoshin jiragen ruwa na Amurka ba. Sannan Amurkawa za su ƙara matsawa Putin lamba. Wannan mataki ne da ya samu karɓuwa a majalisa, kuma na yarda da ƙasata. Amurka na tare da mutanen Ukraine, kuma ba za mu taɓa marawa yaƙin da Putin yake baya ba. Mun ɗauki wannan matakin ne tare da goyon bayan ƙawayenmu na duniya, musamman na nahiyar Turai. Muna ƙoƙarin haɗa kanmu. Sai dai muna sane da yawa daga cikin wasu abokan hulɗarmu daga nahiyar Turai ba za su goya mana baya ba.
We're moving forward this ban, understanding that many of our European allies and partners may not be in a position to join us.
Fassarar kalaman shugaban Amurka Joe Biden. Ƙungiyar ISIS ta ɗauki alhakin harin da ya yi sanadin kashe sojojin Pakistan bakwai jiya Talata a kudu maso yammacin ƙasar. Harin da ke zuwa ƙasa da sa'a ɗaya bayan da shugaban ƙasar ya bar wajen bayan wata ziyara da ya kai. A shafinta na Telegram, ƙungiyar da ke adawar kafa daular Islama ta ɗauki alhakin, inda ce ɗaya daga cikin mayakanta ne ya tayar da bama-bamai a wurin taron jami'an tsaro. Labaran duniya kuka saurara daga sashin Hausa na RFI. Wani rikicin kabilanci tsakanin Fulani da Tibi ya yi sanadin rasa rayukan jama'a da dama a jihar Taraba da ke Najeriya. Bashir Ibrahim Idris ya haɗa mana rahoto a kai.
Bayanan da ke zuwa daga yankin na nuna cewar rikicin ya biyo bayan harbin wani Bafulatani ne da ake zargin 'yan kabilar Tibi da aikatawa a ƙauyen Guruza da ke karamar hukumar Donga ta jihar Taraba, abin da ya haifar da rikicin. Wani mazaunin yankin da ya nemi musakai sunansa ya bayyana abin da ya faru kamar haka.
Tsakanin Tibi da Fulani. Wani Tibin ɗin ne ya zo gidan shashin gidan Fulani, dama Tibayen tsakanin su suna faɗa junansu, kabilu kabilu ne. To sai shi wani Tibi sai ya zo a yankin wa'innan Tibayen ɗan gefe ɗaya. To da ya zo yankin su sai ya fitar da makami yana harbe harbe. To har da suka mashi kafa ya faɗi, shikenan sai ƴan uwan shi suka kenan faɗa sosai.
Mazaunin yankin ya kuma ce mutanen da aka kashe sun kai 50.
Man Bashir, an kashe mutum ya kai da 50. A yanzu haka a ƙauyen ɗin ma guduwa ake yanzu ana zuwa ta gurin mu. Abincin Tibayen, shinkafan su, dawa, mene da ka sani, duk abinci ka sani an kwashe, an kashe musu mutane, an ƙone musu gidaje. Wannan abu a taimaki mutane, a shigo da jami'an tsaro su taimaki mutane.
Rundunar 'yan sandan jihar Taraba ta hannun kakakinta DSP Usman Abdullahi ta tabbatar da aukuwar lamarin kamar haka.
To gaskiya abun da ya faru don ga shekaran jiya abun ya fara faruwa, sannan abun ya zo dai ya faskara jiya. Wani ɗan Bafulata ne aka same shi an harbe shi a kafa, an dugurguza kafan da bindiga. Wasu maɗauka bindigogi sun zo suna zargin Tibabe da suke zaune yanke cewa lallai su suka harbi wannan yaro a kafa, suka lalata masa kafa.
To a Najeriya, gwamna David Umahi na jihar Ebonyi ya bayyana cewa har yanzu yana kan karagar mulki, inda ya zargi mai shari'a Inyang Ekwo da yunkurin wato kunyata jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Hakan na zuwa ne bayan da wata babbar kotu ta ƙwace kujerar gwamna da na mataimakinsa tare da na shugaban majalisar dokoki saboda sauya shekar da suka yi zuwa jam'iyyar APC bayan zaɓen su a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Masharanci kan harkokin siyasar Najeriya Malam Abubakar Al-Mustapha ya mana tsokaci dangane da matakin da kotun ta ɗauka. To Murtaniya ta zargi sojojin Mali da cin zarafin al'ummarta da ke birnin Bamako yayin zanga-zangar da ta gudana, wadda bayanai ke cewa an kashe wasu da dama daga cikinsu.
Ma'aikatar wajen Murtaniya tuni ta yi sammacin jakadan Mali a ƙasar domin amsa tambayoyi kan zargin. Kari kan yadda jama'ar ta ke ci gaba da batan dabo a kan iyakar ƙasashen biyu. Duban al'ummar Murtaniya ne dai suka gudanar da zanga-zangar kalubalantar yadda suka ce ana yi musu kisan gilla a birnin Adel da ke kudancin ƙasar, iyaka da Mali daga gabashi.
RFI.
Hukumomin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun tabbatar da hallaka fararen hula 18 da wata ƙungiyar 'yan bindiga ta aikata lokacin da ta kai hari wata mujama'a da ke ɗauke da mutane da suka rasa matsugunansu a Jugu da suka samu mafaka a wurin. Michael Kuduson na ɗauke da rahoto a kai.
Wani jami'in majami'ar Katolika da ke ƙauyen Kilo a yankin Ituri ya ce an kai musu hari ne da misalin ƙarfe 5:30 na asuba, lokacin da 'yan bindigar suka buɗe wuta a ginin da ke ɗauke da mutane kusan 1,000. Loko da ke wakiltar shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago a yankin ya ce sai da 'yan bindigan suka fara kai hari akan sansanin sojin ƙasar da ke yankin kafin afkawa mutanen da suka rasa matsuguninsu. Ana danganta maharan da ƙungiyar CODECO, wadda ke ikirarin neman ci gaban 'yan kabilar Lendu da ke gaba da 'yan kabilar Hema. Rikici tsakanin waɗannan kabilu ya yi sanadiyar mutuwar dubban mutane tsakanin shekarar 1999 zuwa 2003, kafin a girke dakarun samar da zaman lafiya daga ƙungiyar ƙasashen Turai a yankin. Ƙungiyar agaji ta ƙasar Denmark ta ce hare-haren da ƙungiyar CODECO ke kaiwa ya yi sanadiyar halaka dubban mutane da kuma tilastawa sama da miliyan 1.5 barin gidajensu, yayin da sama da rabin mutanen yankin ke fama da matsalar ƙarancin abinci. A ranar 16 ga watan Fabrairu, ƙungiyar ta yi garkuwa da mutane takwas, cikinsu har da janar na sojin da shugaba Felix Tshisekedi ya tura domin gudanar da taron zaman lafiya.
Kun saurari Michael Kuduson. Shugaban Kenya Uhuru Kenyatta ya ba da umarnin ɗaukar matakin murkushe masu baburan haya bayan da wasu mahara suka farwa wata mata a wani lamari da ya girgiza al'ummar ƙasar. Mayaka babura dai da aka fi sani da wato boda-boda a ƙasar sun ci zarafin yarinyar bayan wani hatsarin mota da ya auku a Nairobi, babban birnin ƙasar, makon jiya, a cewar 'yan sanda. 7:10. Lokaci ne na labarin wasanni, muna tare da Azima Bashir Aminu.
To, duk da rashin nasarar Liverpool hannun Inter Milan da ƙwallo ɗaya mai ban haushi har a Anfield, hakan bai hana tawagar ta Jurgen Klopp tsallakawa matakin gab da na kusa da ƙarshe na gasar cin kofin zakarun Turai ba. A haɗuwar farko dai Liverpool ke jagoranci da ƙwallaye 2-0, wanda 'yan wasanta Roberto Firmino da Muhammad Salah suka zira mata a cikin watan jiya kenan a gidan Milan. Lamarin da ke nuna jimilla ƙungiyoyin biyu sun karkare wasannin nasu da ƙwallaye 2-1. Lautaro Martinez ya zira wa Milan ƙwallonta guda bayan dawowa daga hutun rabin lokaci, duk da cewa tawagar tasa ta gama wasan na jiya da mutum 10 saboda yadda aka baiwa Alexis Sanchez katunan gargaɗi har sau biyu. Yayin wasan na jiya wanda Thiago Alcantara da Joel Matip suka shiga bayan murmurewa daga jinyar rauni, Liverpool ta yi ƙoƙarin farke ƙwallon ta hannun ɗan wasanta Muhammad Salah, amma kuma ƙwallon ta bugi ƙarfin raga. Haka zalika shi ma Diogo Jota ya yi nasa ƙoƙarin. To, shi ma dai tauraron na Liverpool Muhammad Salah ya ce ko shakka babu shan kayan nasa hannun Inter Milan zai kara musu kaimi wajen ganin sun gyara kurakuransu a wasannin da ke tunkaro su nan gaba. Kofin na zakarin Turai dai na jerin kofunan da Liverpool ke fatar dagewa a wannan kaka. Kari kan Premier da FA, waɗanda dukkaninsu take ci gaba da nuna bajinta a wasanninsu. To, ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ta lalasa Salzburg da kwallaye 7-1, wanda ya bata damar tsallakawa mataki na gaba a gasar cin kofin zakarun Turai. Yayin wasan na jiya dai Robert Lewandowski ya kafa tarihin zira kwallaye uku da ake kira hat-trick. Lamarin da ya baiwa tawagar ta Jamus damar kammala wasan na rukunin 'yan 16 da jimillar kwallaye 8-2, domin kuwa a haduwar su ta farko an yi canji rasmi da ƙwallo 1-1 tsakaninta da Salzburg. Ruwan ƙwallayen na Lewandowski za a iya cewa ya dawo da karsashin dan wasan wanda cikin wannan kaka ya fuskanci matuƙar koma baya. To, shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona Joan Laporta ya bayyana Sam bai yi da na sanin raba garin da ƙungiyar ta yi da tsohon tauraron ta Lionel Messi ba. Cikin watan Maris ɗin shekarar 2020 ne Laporta ya koma Barcelona a karo na biyu, kuma watanni 5 tsakani ya shaida wa Messi cewa ƙungiyar ba za ta iya sabunta kwantiraginsa ba. Lamarin da ya tilasta wa tauraron na Argentina koma PSG da taka leda. A cewar shugaban, shawarar yin hannun riga da Messi shine mataki mafi sarƙaƙiya da ya taɓa ɗauka, duk da cewa bai so hakan ba, amma kuma sam bai yi da na sani ba.
Wataƙila wannan na da alaƙa da nasarori da suke samu a To za mu dakatar da ke saboda ƙarancin lokaci.
Haka eh. To madalla.
To ƙasashen duniya sun fara gudanar da wato ɗanɗana raɗaɗin yaƙin da ke gudana tsakanin Rasha da Ukraine sakamakon tsadar takin zamani da kuma yadda yake yi wa harkar noma barazana, musamman a Najeriya. Wannan ya sa masana harkar noma da manoma bayyana damuwa da kuma fargabar samun ƙarancin abinci. Dangane da wannan ne kuma Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da sakataren tsare-tsare na ƙungiyar manoman Najeriya, Alhaji Muhammadu Magaji, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Alhaji Muhammadu Magaji, ya kuke kallon tsadar takin zamani sakamakon wannan rikici na Rasha da Ukraine?
To da farko dai, Haji Bashir, wannan yaƙi na Ukraine da Rasha wato abu ne wanda zai shafi duk harkokin duniya gaba ɗaya. Kuma durin da abu ya shafi harkan duniya gaba ɗaya, to tabbata ya shafi noma da kiwo gaba ɗaya. Musamman kamar yadda aka sani, sinadarin da ake yin taki, musamman yuriya, wato kashi mai yawa bisa ɗari daga can ƙasashen ake yin su, daga can ake samo shi a zo a ci gaba da yi. Wasu kuma in to normally in ka ga wannan ya faru, to dole ne in an samu matsala wurin abin da ake yin abu kaza da shi ya kasa ko ya yi ko ya gaza, to dole ne a samu farashi ya tashi, dole ne kayan ya yi tsada, dole ne kayan ya yi wahala. Kuma yanzu ma da muke magana da kai, Yaji Bashir, a yau ana maganin yuriya naira 17,000 kuma fiye da haka. A yanzu lokacin da manoma suke cikin matsi, suke cikin talauci, suke neman su yi noman rani, NPK da ake ɗaukansa 3,000, 4,000, 5,000, yanzu yana maganan 9,000, 10,000, 10,000 sha wani abu a yanzu. To saboda haka tun ma multiple effect ɗin illar ma bata ma iso Najeriya ba tukunna. To ake yin wannan balle ta iso.
To da yake an fara fuskantar raɗaɗin illar wannan yaƙi a ɓangaren noman Najeriya, a matsayinku na shugabanni, me kuke yi?
To, na farko dai wannan abun kasan duka a cikin kwanakin nan ne. Amma yanzu da nake maka magana, shugabanninmu na ƙasa da mu da sauran na jihohi, kowanne mun yi tsarinmu, mun ba da shawara ma masu girma shugabanninmu na Najeriya gaba ɗaya da cewan a yi tsari tun yanzu, a ba da umarni kamfanonin takin nan duk taimako, wato a yi zama da su. Kamfanonin taki da muke da su a Najeriya dama kwata-kwata guda uku ne wanda ake da su: Notore, Indorama da shi Dangote. Kuma abin damuwa ma, su ma yawanci kayan su fitarwa suke waje, sun isa sake kayan ya shigo Najeriya gaba ɗaya har ma a samu sauƙi. To dole a yi zama da su, a nuna musu muhimmancin sayarwa 'yan Najeriya, saka kayansu a Najeriya shine abin da zai taimaki al'umma.
To wace shawara kuka bayar?
Shawarar da muka bayar daga shi mai girma ministan gona, wanda kuma mun tabbata zai amfani da wannan shawarar, kuma shi ma zai nasa kirkiro tsarinsa da kuma gwamnatin gaba ɗaya su yi wannan dabara. Na biyu kuma, su jihohin Najeriya muna ba su shawara, dukka kuma mun ba su shawara kowace jiha ta nemi takin da tun yanzu, musamman jihohin da suke da daman sayan yuriya, banda irin jihohin da aka hana su sayan yuriya ko kai yuriya wurin su, amma jihohin da suke da dama su sayi yuriyan, sayi NPK su tun yanzu, domin ya kamata kamar yanzu kan ma jihohi ya zama suna da kayan a ƙasa ko kuma ana kan hanyar kawowa. To in kayan ya riga ya zo, alabashi in farashin ya ƙaru daga ƙasashen duniya, kamin ya iso kan manoma mu nan, to za a samu sauƙi ya shiga hannun manoma.
Alhaji Muhammadu Magaji, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar manoman Najeriya, mun gode sosai da wannan bayani.
Ina godiya, Haji Bashir, da wannan dama da aka bamu.
Ƙungiyar da ke sanya ido akan ayyukan ta'addanci ta ce Hare-haren ƙungiyar Boko Haram a Najeriya ya ragu yayin da 'yan bindiga a arewa maso yammacin ƙasar ke ƙaimi wajen kai nasu harin. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da suka kashe 'yan sa kai 66 a jihar Kebbi. Ya kuke kallon wannan rahoto? Yaya yanayin tsaro yake a yankunan ku? Sai mun ji daga gare ku.
Sai a tuntuɓe mu ta hanyoyin da aka saba ga shirinmu na gaba.